Sai magana kan Arzai. Ko shakka babu, Arzai ya saki baki kan fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Baba Arzai, na farko dama na zaɓi ne magana a lokacin da shi da kansa Arzai ya yadda cewa lallai ya yi subul da baka, a lokacin da Arzai ya yadda ya yi su'ul adabi. Dama shi yasa ina jira in ga Arzai zai yadda ya su'ul adabi da shi da yan bidiya yan uwansa, ko kuma ba za su yadda ba. To abin mamaki kuma sai na ga Baba Arzai da kansa, na gan shi a cikin wata mota. Ban sani ba ko yana gudu ne zai tafi, zai gudu Ghana dan kar a kama shi a Najeriya a yi masa hukunci, domin a mota ne na ga yana isar da saƙo. Saƙon da Baba Arzai yake isarwa shine, ina ce masa baba saboda furfurarsa, kuma na yi imani da Arzai ya haife ni. Kaga ko ya kamata ko da ba Yahude ne shi in ce masa baba, ba laifi bane ba. Saboda haka na ga Baba Arzai cikin mota yana isar da saƙon cewa maganar da ya faɗa na su'ul adabin da 'yan bidiya 'yan uwansa suka tabbatar wannan kalmar da ya amfani da ita su'ul adabi ne. Mu ba da kamu ba ne, mu 'yan ahlus sunna muka zaɓi wannan kalmar a matsayin su'ul adabi ga Annabi. A'a, su 'yan bidi'an da kansu waɗanda a cikin su Arzai yake, Baba Arzai yake, su suka ce abin da Arzai ya faɗa su'ul adabi ne tun kafin yanzu. Domin kamar yadda Arzai ya raba wa Annabi ko Annabi haka ya ce ko, to wannan abin da ya raba ta ga Annabi, to ko shakka babu wannan ko ɗin da Arzai ya raba, to raba wannan dole ya sanya Arzai a cikin tsaka mai wuya ta dole ba yadda zai yi sai an yanke masa hukunci, kamar yadda waɗanda suka yi su'ul adabi ga Annabi kafin shi aka yanke waɗansu a cikinsu hukunci. Wani ma na can cikin 'yan uwan Arzai na jiran hukunci yanzu haka. Shawarar da zan ba Arzai kai tsaye, lallai yana da kyau Arzai, na gan shi a mota, Allah ya sa police station zaka kai kanka, ko kuma Allah ya sa lokacin da na ganka da rana ne kake tafiya cikin wannan motar, zaka je kotun Ƙofar Kudu gurin Sarki Sani Yola, ka je ka ce kai su'ul adabi. In haka ne, ina maka murna da ka kai kanka, zaka kai kanka inda za a yanke maka hukunci. Amma na kana cewa wai ka janye maganar. To ni tambayar anan, shin akwai wani littafi cikin magabata, ko na ɓangaren da 'yan ɗariƙu suke karantawa, ko na ɓangaren da 'yan ahlus sunna ke karantawa? Ina neman wani littafi guda ɗaya a wata gaba guda ɗaya da aka yadda mutum in yayi su'ul adabi ga Annabi zai iya janye, zai iya dawowa ya ce na janye. Domin in ta tabbata abin da Arzai, Baba Arzai ya faɗa su'ul adabi ne a matsayinsa na ɗan biɗa, to abin da zai faru shine haƙƙin Annabi, cin mutuncin Annabi, duk duniya ba wanda ya isa ya yafe sai Annabi, Annabi kuma baya nan. Ai dama shine abin da malamai magabata suka faɗa, shine dalilin da yasa mutum in ya taɓa mutuncin Annabi ko ya tuba sai an yanke masa hukunci. Me yasa? Saboda wanda zai yafe masa baya nan. Amma inda wanda zai yafe yana nan, in ya ce ya yafe, magana ta ƙare. To yanzu mu abin da muke nema da Arzai, shin akwai cikin magabata wanda Arzai zai kawo littafinsa wanda ya yadda in an yi su'ul adabi ga Annabi za a mutum zai iya cewa na janye kalamai na kuma su janyu? In akwai, muna nema Arzai ko wani dan biɗa irinsa ya kawo. In babu, to mu kuma mun san, kuma ma mun san babu ɗin, to Arzai ya zama masa wajibi da kansa, ko dai ya kai kansa ko kuma ya jira gwamnati ta kama shi. Kaga laifi biyu kenan, domin da kansa ya san yayi laifi, 'yan uwansa 'yan biɗa sun san yayi laifi. Ɗaya daga cikin waɗanda suka tabbatar da laifin Arzai shine Junaidu, domin Junaidu ya tabbatar duk wanda a maganarsa ya ce wa Annabi ko, to su'ul adabi ne kuma kafirci ne, in ji Junaidu. Kuma Junaidu a ɗariƙa mufti ne a cikin ɗariƙar Tijjaniya, yana cikin waɗanda suke waɗanda yana cikin mutanen da shi ɗin mufti ne, in yayi fatawa ana barinta a matsayin daidai. Domin wannan maganar Junaidu ya daɗe da yinta, kuma 'yan biɗa sun yi amfani da ita sun ci mutuncin da yawa daga cikin ahlus sunna. Saboda haka wannan fatawa ce mai zaman kanta da mufti cikin ku yayi. Kaga wa shahida shahidun min ahliha kenan, dan cikin su ya tabbatar da abin da Arza ya faɗa su'ul adabi ne. Sannan al-iqrari aula, sa haka abinda mutum da kansa ya yadda ya aikata, to har ya fi ƙarfin ai a ce za a kawo shaida. To Arzai da kansa ya yadda ya tafka ya yi su'ul adabi, domin in ba su'ul adabi bane, me yasa Arzai ya dawo ya ce ya janye? Me yasa ya ce ya janye maganar? In ba su'ul adabi bane, me zaka janye? Ai bai kamata ka janye ba in dai ba su'ul janye wanda Arzai ya ce ya yi shi yake nuna Arzai ya yi da ya yi su'ul adabi. To ko tun da ka ce ka janye ka yi su'ul adabi, kuma Junaidu ɗan uwanka ya tabbatar da abin da ka faɗa kafirci ne, su'ul adabi ne, mu yanzu abin da muke buƙata, Muna jira ko dai Arzai da na gan shi a mota, Allah ya sa ya tafi kai kansa ne gurin shari'a, ko kuma Arzai ya jira sai an zo kwamitin shura an kamo shi. Laifin ka biyu. Yanzu abin da zai faru, za a yi maka hukunci guda biyu in ka jira sai hukuma ta kama ka, domin hukuncin za a yi maka hukuncin wahalar da shari'a. Ka san kai laifi, 'yan uwanka sun san kai laifi, baka kai kanka wurin shari'a ba. Gwamnati za ta yanke maka hukunci na wahalar da shari'a da kai, na wahalar da gwamnati da ta yi da kai, na sai da ta kona manta wajen kamo ka bayan ka san kai ƙasurgumin mai laifi ne. Na farko kenan. Na biyu, sai kuma a zo a yanke maka babban hukunci na su'ul adabin da shi muke magana a yanzu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya nuna mana daidai ya ba mu ikon bi, ya nuna mana rashin daidai ko ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata.